Domin abin da ake nufi da ruqya shine tofi. Ni ina tofi, kaga anan ai babu magana aljanu ko magana sihiri ko wani abu ne a fili an gan shi. Mene ya faru? Shine kunama ce ta harbe shi. Saboda kunama ta harbe shi, suka zo suna neman shi wannan sahabi, sai ce wallahi la arqi, ni ina yin ruqya, ina yin ruqya. To ba magana ruqya ba ta yi aljanu ba, ko ba dole sai mutum yana da aljanu ko yana da wani abu sai za a yi masa ruqya. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da duk waɗannan, ko yana ruqya wa kansa, yana yin ruqya wa kansa, yake kwanta mace yana duba falaki da nasu ya sha ba a jikinsa. Wannan ma ruqya. Kai ma kai ruqya, in kai wa ɗanka abin da أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة, kai masa ruqya. To daga kada ka keɓance abin da ya shafi ruqya a cikin kawai sai abin da yake na abin da ya shafi aljanu ko abin da ya shafi wato sihiri ko wani abu mai kama da haka. ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا. Ce sai dai inda matsalar take shine, kun ga mu muka zo muka ce ku ba mu masauki mu zauna a matsayin mu sauka a matsayin mu na matafiya, amma kuka yi wanda haƙƙin bako ne a wajen yan gari su sauke shi. A musulunci aka ce yana da nauyi a kan su kwana 3, daga bayan kwana 3 kuma ya nemi abincin sa da abincinsa. To amma ku sauke wannan nauyin ba. Ba ma ana bi raqin lakum, saboda ba zan muku, na iya ruqya, amma ba zan muku wannan ruqya din ba hatta taj'alu lana ju'lan, har sai kun sa mana abin da za ku biya in ya warke. Ya warke, sai kun sa abin da za ku biya in ya warke. Shi sa waɗanda suke yin ruqya to zai zama wato ɗayan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya ya zama ju'ala ne za a yi, cewa zan maka ruqyan nan, in ka warke za ka bani kaza. To in za a shekara bai warke ba kana aiki, to ba zai baka ko kwabo. In ka yi ya warke ya, in bai warke ba ba kira ba abin da zai ci gaba, saboda ju'ala. Wa liman ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im, in lam ya'ti bihi fa laysa lahu shay. In bai kawo ba a baya da abin. Saboda ka ba dalilin da za a je a yi taiwa ko a sa wa mutane da kati da bayan kullum su zo a yi musu addu'a, kuma ya tafi shekara yana zuwa yana biyan kuɗi, kuma ƙarshe ne bai warke ba. Abin da aka fitar da shi. Wannan hadisin da ake kafa hujja da shi akan wani abu a hannun mara lafiya in an yi masa ruqya, hadisin du'a la ya ce, ya ce za ku sa wani abu da za ku biya in ya warke. In bai warke ba, ba wani abu, in ya warke kuma ku biya wannan. So da haka wannan mataki na farko ke da ya kamata masu koyar. In kana da wani abu za ka yi taimaka mutum ko kana da wata kwarewa na sanin rashin lafiyar da yake da shi, to ku yi yarjejeniya. Za a yi maka magani, in ka warke za ka biya kaza. In ya yarda shi kenan a yi magani, in ya warke ya biya abin da aka yarjejeniya da shi. In aka yi magani, aka yi, aka yi, aka yi, abu ya ci tara, abu ya ci tara ba a warke ba, shi kenan ya kama hanyar sai tafi zai nemi wani wajen da za a yi masa magani. Ba dalilin da zai biya ko don ba za a ci kuɗin sa ba bayan ba wannan abin da ake magana du'ala. Idan kuma ijara ne na biyu kenan, idan haya ne aka ɗauki mutum za a ba shi wani aiki ya yi, a ce masu kai ga aikin da nake so ka yi, ba ruwan shi wanda zai aikin an samu biyan buƙata ko ba a samu biyan buƙata, to shi kuma ya kasu kashi. Idan cewa ya yi masa kawai ina so kai ne mun karatu, ko ka zo gidan nan an ci gidan da aka karanta suratul baqara, shedan baya zama a gidan, ka zo ka karanta suratul baqara, ko shedan ya gudu ko kare ya gudu ko yana nan ko baya nan, ko shi wanda zai karatu ba ruwansa. Yanzu idan ayar sa ka ɗauka yi mai ya karanta suratul baqara. Idan aka ce zai yi karatu a warke, wannan babu kuma waraka hannunsa, to da ba za a yi ijara waraka da shi ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma shine wato ya yi shi saboda wato abin da kamar saboda Allah, wanda shine asali. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al.
Sani da zai iya amfana ɗan uwansa, to ya yi wannan abin ya amfani ɗan uwansa. Shi sa aka ce su kansu sahabban nan, wato sun nemi wannan abin ne saboda su abin da yasa suka ƙi saukarsu, in saukarsu da suka yi, shi sa su ma suka biyo musu sana. In ba dan haka ba, karamci yana nuna cewa wato ainihin kar su karɓi wani abu musu. Amma tunda su sun ƙi saukarsu, shi sa ya ce musu, mun zo mun nemi ku sauke mu kuka ƙi, saboda haka ba zan muku rukuya ɗin nan ba sai idan za ku biya. To zai zama wato in sun biya, in yayi abin da ya musu, suka biya shi ne. Abu na huɗu shi ne zama babu wata yarjejeniya, ya yi da ya taimaka, shi kuma wanda aka yi masa ji daɗi, shi kuma ya masa wani ihsani. Wannan shi ne matakai guda huɗu na yadda ya kamata a tafi da wannan ba zancen a ce kawo kayan da taimaka ya taimaka, daga nan kuma kowa wani waje, daga nan mutum kuma wannan ba daidai ba ne.
Ba da lada.
Fasalahum ala qati'in min al-ghanam, sai suka yarjejeniya da su akan wani yanki na dabbobi. Wasu suka ce 200, wasu suka ce guda 20. Kamar yadda zuwa da tumakai 200 za su bayar. Shugaban su ne, kuma ka san harbin kunama. Shi yanzu ya tsaya ma ana ɓata lokacin ciniki. In ko wanda ku ba su mana, in suna da abin da za su yi su taimaka. Yanzu za a tsaya da ciniki, shugaban kasa ya same shi. Sai suka ce to sai kun ba mu kaza, sai suka yanke cewa za ku ba mu kaza. Ce to in dai ya warke shi kenan za mu ba ku kaza. فانطلق ينفث عليه، سيدخل عليه، sai ya je sai ya fara masa tofi, wa yaqra alhamdulillahi rabbil alamin, yana karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Da bai ba mun muna cikin babu da yake magana akan fadl fatihatul kitab, babin da yake magana akan falalan fatiha, sai ke karanta masa wannan. Fa ka'annama nushita min iqabi, sai warke kamar wanda aka kwance shi daga dabaibayi. An ɗan da wuce aka baka zare ya sai ya saki jikin sai ya su ya zo wannan ciwon ya tafi, raɗaɗin kunama a kunama babu. Fanṭalaqa yamshi wa ma bihi qalaba, sai kawai ya tashi za ga shi ya tafiya, ba wata illa, ba wani raɗaɗi, ba wani ciwo a tare da shi. Qala, shi da kansa ya maza ce fa aufuhum tu'lahu, ku yi maza ku cika musu alƙawarin da kuka ɗauka musu. Abinda aka yanke ba su suka ce na warke ba ku aya, to ga shi na warke. Kaga daga bakin mai ita kenan. Shi ne yake da cutar, shi ya tabbatar da cewa ya warke, shi sa ya ce musu fa aufuhum tu'lahu, ku yi maza ku je ku cika musu alƙawarin da kuka yi, yarjejeniyar da kuka yi, allazi salahum alai, abinda kuka tsaya a kansa, adadin da kuka yanke, ku je ku ba su. Wa qala ba'dhum iqsimu, sai suka ba su, sai aka ce to shikenan a zo a rarraba, a zo a rarraba ba kowa na iqsimu, a rarraba. Qala alladhi raqa, sai wanda shi ya yi addu'ar, shi tofin, sai ce la taf'alu hatta ta'tiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. A'a, ku jira tukunna an zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gaya masa, sai mu ji me hukuncin Allah dangane da wannan. Mu ne za mu raba, shi za mu bawa, idan za a raba, ya za a raba. Wa nadhkura lahu alladhi kana, mu gaya masa abin da ya kasance, abin da ya faru. Wa nanzura ma ya'muruna, sai mu ga me zai umarce mu da shi. Wa qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dhakaru lahu, sai suka yi masa bayani cewa kaji kaji ya Rasulullah, abin da ya faru a hanya, ga shi ga shi ga shi, ƙarshe ne ga abin da kuka yi, ga kuma abin da suka ba ku. Wa qala wa ma yudrika annaha ruqya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce ya aka yi kasancewa wannan suratul Fatiha ne ruqya ce, cewa in ka karanta ta za ta yi magani. Qala asabtum, annabi sai kun yi daidai abin da kuka yi, kun yi domin an biya ku, ko an ba ku wani abu, kun karɓa ba ku karɓa. Iqsimu, rarraba. Wadribu li ma'akum sahman, ni ma ku ba ni rabona. A wata riwaya ce ai Sun rawaito banda Nasa'i, duk sun rawaito, sai Bukhari, Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. Su shi ne za ka yi an yi bayani a cikin Bukhari kaza ne, a wata riwaya an ce dabbobi ba kaza ne, a wata riwaya an ka haɗa yi haɗa riwaya gaba ne sai ba ka cikakken abin da ya faru a wannan lokaci. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma ku ba wata riwaya shi ne ce ai ni na koya muku Fatiha din da kuka karanta ma aka sami wannan. Wa dhahika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya irin dariyar da yake sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa kenan za a iya yin wani abu mai kama da abin da tofi ko karanta Alƙur'ani ya zama kuma an karɓi wannan, amma ta waɗancan hanyoyin da aka yi wato ainihin bayani. Amma wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu da sunan rukuya ɗin, waɗannan abubuwa da yawa sun sabawa shari'a musulunci. Shi sa ya kamata ce duk wanda zai yi wannan ya zama da ya yi ta ala ilmi. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa da kai da abin da ya shafi rukuya. To kada mutum ya je na yi ba tare da ya san hukumar Allah fi wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah ta'ala shi. Aƙalla akwai littattafai da ya kamata ce ya karanta su, ya ji bayanan da malamai suka yi. In ba haka ba zai je ya afka cikin wani abu da yake wato ya fi munin sa, ya fi ba da wanda yake shi mara lafiya. Don ya shiga cikin shirka ko ya fada cikin sihiri ko ya fada wani abu mai kama da haka, ba ga shi inda da ya shiga ta fi inda da shi mai rashin lafiya da yake ci ko. To da ke akalla akwai littattafai da suke masu muhimmanci, duk waɗanda suke yi harkar rukuya ya kamata a ce waɗannan littattafai ɗin ko aƙalla wasu daga cikinsu sun karanta su don su ga bayani ingantacce dangane da yadda rukuya take. In kuɗi za su karɓi, su san yadda kuɗin karɓar kuɗi ne su. Akwai wasu daga cikin su kamar Azabul Marjan fi Ahkamil Jan na Shibli. Akwai Inna Ma Nahnu Fitnatun Fala Takfur, sunan littafi na Faisal Abdullahi Umar. Akwai Ihdaru Sihr wa Sahar, da wani yana magana yadda sihiri yake, da ta'arabtu sharra la bi sharri lakin tawakkul. Na san sharri, na koyi sharri kada je fara kan je fara cikin sabo. Wa man lam ya'rif sharra waqa'a fihi, wanda bai san sharri ba yana iya karɓa shi. To in mutum bai san sihiri ba, bai bambance ba, yana iya zuwa ya je a cikin sihirin bai sani ba. Akwai wani littafi kuma mai muhimmanci da at-tadawi bil Qur'an bayna al-iltizami wa tajawuz, yin magani da Alƙur'ani tsakanin daidaito da wuce iyaka. Bai an yi bayanan irin yadda masu rukuya da suke wuce iyaka da maganar rukuya ɗin, wanda wani malami Ahmad Ismail ya rubuta shi. Akwai wani littafi kuma Ruqa wa Ahkam, rukuya da hukunce-hukuncen, shi kuma Salih bin Abdul Aziz Al Sheikh shi ya rubuta shi, da kuma ma ta'alif na bin Baz. Akwai rukuya shar'iyya dirasa tahliliyya, akwai al-ilaj rukuya shar'iyya na Sheikh As'ad Al-Tahir. Akwai al-farq bayna ruqya shar'iyya wa ruqya tijariyya, bambanci tsakanin ruqya ta shari'a da ruqya ta kasuwanci. Wani malami Abdul Karim bin Salih Al-Hamid shi ne ya rubuta shi. Akwai Fatawa fi Tibbi wa Ruqya, wanda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, fatawoyin da aka bayar malamai na duniya suka bayar dangane da abin da ya shafi tib da abin da ya shafi ruqya. Akwai Masail fi Tadawi wa Ruqa na Muhammad bin Abdullah. Waɗannan littattafai da guda goma aƙalla, suna da yawa, sun fi da yawa. Ba aƙalla a ce aka karanta waɗannan guda 10 aƙalla. Akwai wanda aka fi sani da Sarimul Battar, wannan ne wasu saboda aka karanta shi. To shi ko ba bai taɓa wadatarwa. Shi kansa akwai abubuwan da suke ya kamata ma gyara su. Wanda ya shayi kafin mutum na ko ya rubuta littafi. To akwai abubuwan da ma yana buƙatar, suna ma buƙatar gyara, kuma da yawa waɗanda suke yi wannan littafin sun karanta. Na waye ko kowa ya ce a cikin kamar yadda aka an faɗa a cikin asarin wata wannan littafi ne wanda yake ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen rubuta shi, amma wannan bai isarwa a shi shi ne kaɗai wato ainihin abin da mutum zai karanta. Alhamdulillah, wato a da yawa wasu abubuwan da ake yi din a wajen rukuya na san wasu daga ciki, saboda Fara masa alhamdulillah, fara masa saka rukai. So na san wasu abubuwa mafi munin abin da ake yi akan abin da ya shafi ruƙya shi ne tashkhis. Wato tashkhis shi ne bayanin abin da ya samu mara lafiya. Mara lafiya ya ba shi wani sihiri ya kai ba, aljanu kaza kaza ne suka yi kaza. Ɗayan biyu, wanda ya faɗa ko ya ce ƙwarewa yau da gobe sa ya gano a wannan ba tabbas. To da abubuwa ne na gaibu, abubuwa ne na gaibu. Ko kuma ya zama aljanu ne, a ce aljanu ne suka faɗa wani ne masu sihiri ko wani ce masu sihiri. Annabi sun kuma ya ce sai su haɗa ta da mi'a kizba, gaskiya ɗaya, ƙarya 99. To ya za a yi wanda in yi faɗi gaskiya ɗaya zai faɗi gaskiya 99? Za ka gina magana a kan abin da ya faɗa. Da yawa kuma akan wannan ake gina magana. Aljanu su ce kaza saboda wane, sai a zo a haɗa rigingimu da yawa. Kuma idan da ƙwarewa ne, ƙwarewar su da yawa yau da gobe ba dole abin da kake tunani ko abin da ka gani a wajen wani ko ya zama kuma a wajen wani abin da ya faru ke. An samu mutane da yawa wani lokacin malaria da suke musu zafi da sumbatu, ya ɗauke su a kai wajen ruka. To da an ce ma zazzaɓi ke masa addu'a ta zazzaɓi, to da wanda ba ne ko zazzaɓi mutum ya kai masa addu'a sai ya sauƙi, addu'a ya kai masa ko. Amma za a kai shi yana zazzaɓi, ya zazzaɓi ya sa shi sumbatu, ba a kai shi a ce masa mene aljanu, shi ma wanda aka kai shi wajen nasa duk da da yawa kasuwa ne aka kwastoma ne zo, kaga ba zai ce da kai shi asibiti kunna ya masa test na ta jikinsa da zafi, wata kin zazzaɓi sai gan shi ba zazzaɓi ba ne, ba malaria ba shi ba typhoid ba ne ke dawo masa, sai a kai don an ko kawai zai fara masa wata kin ma kai na da duka, to ne zai ci da zazzaɓin da yake damunsa ko kuma da dukan da yake a cikin duk a yi addu'a kuma ka gani an zan ci kuma ba wannan ne abin da yake damunsa. Saboda haka lallai ya zama masu yi sun kula da wannan tashkhisul mas'ala abu ne mai haɗarin gaske, saboda kana rajman bil ghaib. Wannan yasa wasu suke kallon cewa babu bambanci tsakanin mutane da su. A yan sun bi su samu labari a wajen aljanu, to kai ma kana samun labari a wajen aljanu, kana kuma gina bayanai akan wannan labarin. To da me bambanci da su? Ai su yan sun aljanu suke kawo musu labari, an yi kaza a wajen kaza, an yi kaza a wajen, shi ne za ka yi ta mamaki daga an samu wajen an ce maka ba sai ta faɗa abin da ya kawo. Aljan ya gaya musu da wuri kaza da abu kaza ne kaza mu kai su kai kaza kai kaza, shi to sai wala. To kai ma kuma aljan ya yi magana ce kaza da kaza da kaza, sai ka zo ka gina bayani akan wannan, kai wa mutanen nan bayani wanda kuma mafi yawa ma ƙarya ne.
Sau da yawa kuma ana samu cewa su marasa lafiyan su ne suke nacewa wai sai sun san me ya faru da su. A'a, menene ya faru, wane ne, me aka yi min kaza da kaza. Wanda daga ƙarshe in shi mai rukun bai ji tsoron Allah ba, wannan matsawan da aka yi masa dan kar a ce bai gano abin yadda yake ba, sai ya faɗi wasu abubuwa. Ko da abin hasashe ne ya yi su, ba ma zai ce hasashe ba, kawai zai yi bayani cewa to ga yanda abu yake, ga yanda abu ya kasance, ga abin da wataƙil sai je ya ƙulla wata gabar da ba a san yaushe za ta warware ba, kuma ya zama wanda aka faɗa ɗin bai ma san hawa ba, bai san sauka ba. Tunda su dama shaidanu ɗaya daga cikin abin da suke so shi ne a sami adawatu bainal wal baghdha bainal muslimina ko. To wannan kuma sun sani wata hanya ce kakkarfa da za ta sa adawatu wal baghdha bai tsakanin musulmi. In an ce wane ya maka sirri kaza, ko wance ta yi maka sirri kaza, ko wance ce ta raba ki da mijinki, ko wane ne ya raba ka da matarka, ko kaza da kaza, kaga an hada mummunar gaba. To daga kai a matsayinka na mara lafiya, ba ya da wani mahimmanci, ba ya da wani amfani in ma sihiri aka yi maka, ka san waye maka shi. Domin wannan sihirin ya same ka ne da izinin Ubangiji. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah. Akwai mutanen da shekara da shekaru ana tai musu sihiri, wallahi ko a jikinsu ban san ma ne ba. Me yasa? Allah bai hukunta musu ba. In Allah bai hukunta ba sai a yi tai a zuba maka abinci ka cinye, a cikin abinci ka cinye, ka suɗa kwanan ka ajiye musu kwanan ka tashi kai gaba. Saboda Allah bai hukunta maka wani abu da zai same ka na wannan abin. To in Allah ya hukunta maka zai jarrabe ka, abin ya same ka, ba ruwanka da wanda ya yi. Sai dai ka nemi Allah ta'ala ya warware maka wannan abin da yake damu.
Tunda ka san shine ya sahale abin ya same ka, shine da izininsa abin yake maka aiki, to nemi warakarsa a wajen Ubangiji madaukakin sarki. Kar ka ɓata wa kanka lokaci, ka ɓata wa kanka rai wajen neman cewa waye maka ko me ya faru ko me fa. Ka nemi Allah ta'ala ya warkar da kai. In wani ne maka, Allah ya sani, kuma Allah zai ɗaukan maka fansa wato ainihin akansa. هذا حديث متفق على صحته, وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن هشيم عن أبي بشر، ورواه عبد الله بن عباس، وفي روايته: فقرأ بفاتحة الكتاب على شاء فبرأ. Sai karanta fatihatul kitab, ya karanta masa a ruwa ko a wani abin sha, sai ya sha, sai ya warke. Faqalu ya rasulullah, sai suka ce, ya ma'aikin Allah, akhadha ala kitabillahi ajran, ai ya yanzu ya karɓi lada fa, ya karɓi sakamako a wajen akan littafin Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah. Ah, to me yafi cancanta ka karɓi lada akan sa saboda littafin Allah? To shine wato malamai suke hada maganan guda biyu. Don akwai wani hadisin da Abu Dawud ya rawaito shi, da wani ce ya karanta da wani alkurani, ce ya bashi baka, baka ta harbi, bakwari da baka. Sai ce in kana so a yi maka sarkansa ko a yi maka irinsa na wuta, to ka karɓa. To kuma ga wannan. To sai malamai na farko suka kalli maganin cewa sanadin hadisin Abu Dawuda akwai magana a kansa, akwai magana akan wannan sanadin, ba zai iya wato ainihin cin karo da wanda yake ya inganta ba. Su ce ma ala faddi abin nan ingancinsa, to shi shikenan za a iya a kalli wani dalili ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wannan. وقد روي مرسلا عن عبد الملك بن عمير قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في فاتحة الكتاب: شفاء من كل داء. فاتحة الكتاب akwai magani daga kowace irin cuta. Shi sa Ibn al-Qayyim ya ce wani lokaci da wata cuta ta dame shi, da ya je Makka sai ya dinga ɗiban Zamzam yana karanta Fatiha a ciki yana sha, ya ce sai ya warke kamar bai taɓa yin cutar. To shi dama abin da ya shafi magani, ko da da ayoyi ne, wato wannan tajriba ne. In mutum ya ɗauki wata aya yana karantawa yana jin daɗinta akan wani abin nan, to zai iya yi, zai ci gaba, tunda Alkur'ani gaba ɗayansa shifa'u wa rahmatun lil mu'mini. Saboda in kana karanta aya a wani ciwon ka, ka toba a ciwon kafan ka, kana karanta kana toba, to abin nan sai Allah ta'ala ya warkar da kai. In ka sami ayan da take magana akan abin da ya shafi ciwon kafan naka, yana da kyau, ko abin da ya shafi waraka yana da kyau, ko abin da ya shafi wata matsalanka yana da kyau. Alkurani gaba ɗayansa shifa ne, ko ina ka karanta zai zame maka magani. Ko an ce akwai wani mai magani da mata da yawa sun san shi, ana yin dafifi a zuwa wajensa karɓan magani. Maganin da yake bayarwa da ya kware a kansa shine maganin shakuwar yara. Don yara jarirai suna wani shakuwa, to shi ya kware akan ba da maganin shakuwan. Daga nesa mata suke zuwa a karɓi maganin shakuwa, kuma tofi yake a ruwa a ba yaro isha sai ya daina shakuwa. To har wani yanda ya ga mutane suna taruwa a wurinsa, ya je ya zama muridinsa, yana so ya koya masa addu'an nan dan ya buɗe branch shi ma. Ya yi ta masa hidima, da ƙarshe dai ya ce masa dama yana so ne ya ji da Allah wace addu'a yake karantawa yara suke ake maganin shakuwan nan. Shi ne ya gaya masa, ya ce ga ta nan aya ce a cikin Alkurani. Ce wace aya ce? An ce ita ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna aw kunna qauman dallin. Ita ce yake karanta. To aya Qur'ani ce, za ta yi amfani ko? Amma ma'anar aya fa haɗari ce, magana ‘yan wuta ce. ‘Yan wuta ne suke faɗa su ce, ya Ubangiji, shaqawa shaqi shaqawa ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Mun kasance batattu a duniya, shi yasa wannan batan yasa muka zo muka shiga wuta. Kaga yanzu ina wannan ayan ina?
Amma kuma ita yake karanta aya tofa, tunda shi da ya ji magana shiqwa, ai kaga akwai shiqwa a ciki. Qawluhu nushita min iqalin ay hulla, ce nushita min iqalin kama an warware masa wani tarnaki da yake ciki. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wan nashitati nashta wa hiya al mala'ika tanshitu arwah al muslimin, sune mala'ikun da suke warware su zare a hankali ran musulmai. Ay tahulluha hallan rafiqan, yanda suke kwance ran mumini cikin sauƙi da sassautawa. Wa fi riwayatin unshita min iqalin yuqalu anshattu al-uqda ay idha halaltuha wa nashattu ash-shay'a idha sadadtuhu bila alfin. Wal unshwata al-habl alladhi yushaddu bihi ash-shay, shine abinda ake daure abu. To wannan duk bayani ne akan maganar suratul Fatiha. Ai ya isa ka gane wato mahimmanci da girma na suratul Fatiha, cewa duk ga koyaushe wato sai ka karanta ta a cikin sallah. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Shi sa wani malami ya ce yana da kyau, yana cikin dabara ƴaƴanka da suke tasowa ƙanana ya zama da hannunka aka haɗa aka koya musu Fatiha. Wato ko da ba kai ka koya musu Fatiha ba gaba ɗaya, ya zama ne da hannunka wajen koya musu Fatiha, saboda kullum sai sun karanta ta, kullum sun karanta ta kuma sai ka sami lada. Iya rayuwarsu, iya karatunsu da suratul Fatiha ko kullum sai sun, in wata sura ce wani ma sai ya ɗauki wani lokacin bai karanta ta ba, amma suratul Fatiha fa kullum sai an karanta ta saboda za a yi sallah, kullum sai an karanta ta. Shi sa akwai wata baiwar Allah da ake ce mata Zubaida bintu Ja'far al-Mansur. Wannan baiwar Allah wato ta tara wani abu da ba kowace mace ta tara shi ba, saboda ita Zubaida matar Haruna Rashid ce. An ce wata mace ce da jama'atul mal wal jamal, ga dukiya ga kyau da Allah ta'ala. Asalin sunanta ma Amatul Aziz. Zubaida ba sunanta bane, kakanta ya sa mata suna Zubaida saboda kyanta da farinta, yake ce mata Zubaida. Asalin sunanta Amatul Aziz, baiwar Aziz. Wannan Haruna Rashid ya aure ta, kaga halifa ne. Babanta kuma Abu Ja'far al-Mansur shi kuma halifa ne. Ɗanta kuma Al-Amin shi kuma halifa ne. Da babanta halifa, mijinta halifa, ɗanta halifa. Wani lokaci da ta zo aikin hajji ta ga irin yadda mutane suke shan wahala wurin ruwa, mutane suna mutuwa saboda wahalar ruwa, saboda mutane da yawa sun shigo Makka kuma inda ake samun ruwa ɗan kaɗan ne, wannan yasa mutane suna matuƙar wahala. To shine ta ce ita kuma ko abin da ta mallaka zai ƙare sai ta jawo ruwa ta kashi Makka. Tare da cewa jawo ruwa a kashi Makka ba ƙaramin aiki ba ne, saboda maganan ka fasa dutsuna ne a lokacin nan kuma ba inji ba abin da magana ne na cewa ɗauko diga da dagi da magirbi a yi ta haƙa. Da ta koma gida Baghdad ta tara 'ya'yanta da duk wani wanda take da tace duk wani wanda yake da wani abu da yake so yi mata a duniya ya yi mata yanzu, ba ta son anjima. To da nata abin da take da shi ta gada a wajen babanta, da wanda 'ya'yanta suka tara mata, da wanda ta same su a wajen mijinta Halifa Haruna Rashid, ta tara ta je ta wannan aikin. Har yanzu wurin yana nan ce masa Ainu Zubaida. Kuma da aka samu ruwan sai sauƙi ya zo wa mutane, mutane suka daina mutuwa, suka daina shan wahala saboda ruwa ya zo, an janyo ruwa ya shigo Makka, ana ɗiba ana amfani da shi. Kaga ba ƙaramin aiki bane wannan. To an ce bayan ta rasu Abdullahi bin Mubarak ya yi mafarki da ita, ta shiga gani Allah ya gafarta mu. Sai ce aikin ruwan nan da kika yi ko? Ta ce a ba shi bane. Shi to menene, me kika yi Allah ya gafarta miki haka? Ta ce ni tun ina gidanmu ina koyar da bayi kuyangi, duk kuyangar da aka shigo da ita gidanmu, gidan Abu Ja'far al-Mansur kenan halifa, ba za ta fita gidan ba sai na koya mata Fatiha. Ni kuma a lokacin makaranta ta makarantar Fatiha ce kawai, in ta iya Fatiha ta tafi gaba wata makaranta, ta yi graduating daga makaranta ta, in ta iya Fatiha sai ta je ta ci gaba da wata makaranta. Haka da na je gidan mijina Haruna Rashid, duk kuyangar da ta shigo Abin da nake koya mata kenan. An ce a gidan Haruna Rashid tana da masu mata hidima, bayi, kuyangi mata guda 100, kuma da yawansu sun haddace Qur'ani, kuma ƙoƙarinta ne. Sai an ce da daddaren kaji sai ka ji kamar ka nufi gidan zuma saboda diri na karatun Alƙur'ani. Da ce ta ce, a me ya faru? Ta ce wannan abin ne na koya musu Fatiha, shikenan, ko za a ɗauke su sai a ɗauke su. Ce wannan Allah ya kalla ya yafe mu. Wani malami ya ce to mutane sai su yi mamaki ko? Ce ai ba abin mamaki a ciki. Wancan aikin da ta yi na ruwa da mutane suke mutuwa saboda ishirwa, yanzu ta zo ta cece su daga wannan mutuwan. Me ta ceta? Gangar jikinsu daga mutuwa ko wahala ko? Da ta zo ta koya mutane Fatiha, me ta ceta? Mutanen nan daga shiga wuta. Domin ba mutum bai iya Fatiha ba, ba sallah, ba sallah kuma ba aljanna. Daga wannan ta cece su daga wahalan duniya ne, wancan kuma ta cece su daga wahalan lahira wacce take har abada. Kaga wanne yafi muhimmanci? Wancan yafi muhimmanci. A haka ne in an faɗa sai ga wannan gingime man aiki, amma in aka zo aka yi bayani sai ka gane cewa wancan ɗin ma ba ƙaramin aiki ba ne. Koya musu Fatiyan da take tana koya musu Fatiya yana nufin ba su iya ba. Kaga kuma sun girma, kuma musulmi ba su iya Fatiya ba, idan ba su sallah, idan ba su sallah kuma ina musulunci a ciki? Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Babu fadli suratul Baqara wa Ali Imran, babin da yake magana akan falalan suratul Baqara wa Ali Imran. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا أبو بشير بن المهاجر الغنوي قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول. Ina zaune wata rana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ji shi yana cewa ta'allamu suratul Baqara, ku koyi suratul Baqara, fa inna akhdaha baraka, riko da ita da koyanta akwai albarka a ciki, wa tarkaha hasara, barinta kuma asara ne, wala yastati'uha al-batala, waɗanda suke masu kasala masu rauni ba su iya riƙe ta, ko kuma waɗanda suke masu sihiri ba sa iyawa da ita. A da mutum zai riƙe ta, to masu sihiri ba za su iya da shi. Sai za ka riƙi suratul Baqara kai ta karanta, kai ta karantawa, ko an yi sihirin zai warware, ko kuma waɗanda za su yi sihirin insha Allah ba zai kama ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yastati'uha al-batala, wato masu sihiri ba sa iyawa da ita. Thumma sakata sa'atan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan yi shiru da dan wani lokaci. Thumma qala ta'allamu suratul Baqara wa Ali Imran, ku koyi suratul Baqara da Ali Imran, fa innahuma az-zahrawani, domin su ne masu haske, surori masu hasken gaske guda biyu. Wa innahuma tudhillani sahibahuma yawmal qiyama, suna yi wa masu mesu wato inuwa ranar alkiyama. Ka annahuma gamamatani, kai ka ce gizagizai ne a sama, hadari girgije ya zo yi wa mutum inuwa, yanda in girgije ya zo sai ka ga inda yake inuwa ta sauka. Aw ghayayatani, ko kuma lima, wani abu da zai zo yi wa mutum laima a sama ya yi masa inuwa. Aw firqani min tayrin sawaf, ko kuma wato tarin tsuntsaye su zo su tattara a waje ɗaya su tsaya su ba da inuwa. Wa innal qur'ana ya'ti sahibahu yawm al-qiyamah, alqur'ani yana zuwan wa mai shi ranar alkiyama, hina yanshaqqu anhu qabruhu, lokacin da kabarin mutum zai buɗe ya tsage, mutum ya fito kan rajul shahi, shi ma zai zo kamar wani mutum wanda yake ya sha wahalar tafiya, ya zo wanda yake akan tafiya, kamanninsa sun canja. Fa yaqulu lahu, sai mutumin ya ce da shi, hal ta'rifuni, ka gane ni kuwa? Fa yaqulu ma a'rifu, ce ban gane ka ba. Fa yaqulu ana sahibuka alquran, ce ai ni ne alqur'anin da kake ta karantawa, alladhi azma'tuka bil hawajiri, Ni ne wanda na sa kai ka zauna kai ta karatu har ka ji ishirwa, bakinka ya bushe lokacin garjin rana. Wa ashartu laylaka, kuma ni ne wanda na sa ka ba kai bacci ba da daddare, ka zauna kana ta karanta ni. Wa inna kulla tajirin min wara'i tijaratihi, a lokacin da kowane ɗan kasuwa, ma'aikaci mai kaza, kowa yana can yana ta harkokinsa, yana ƙoƙarin yadda zai kasuwancinsa ya ci gaba, kai kuma kana nan kana tare da ni kana ta karanta ni. Wa innal yawma min wara'i kulli tijara, wa innaka al yawma min wara'i kulli tijara, yanzu kuma kai kana gaban kowace kasuwanci, kowane kasuwanci yau ba zai kai kasuwancin da kai kai ba. Fa yutal mulka bi yaminihi wal khulda bi shimali, sai a bashi mulki na aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wal khulda, wannan kuma khalidina fiha, bi shimalihi, a gefen sanagu. Wa yuda ala ra'sihi tajul waqar, sai a sa masa wani kambe na nutsuwa. Wa yuksa walidahu hullatayn, sai kuma a tufasantar da iyayensa wasu kambe su ma guda biyu, su biyun la yaqumu lahumu ahlud dunya, sai wanda ba wani wanda zai tashi da irin waɗannan kambe din in ba su irin waɗannan da suke da waɗannan ƴaƴan ba. Fa yaqulani, sai mutane sun gan su ringa cewa bima kusi, ko su ma su tambaya, bima kusina hadha, me muka yi kuma aka ba mu aka sanya mana wannan kambe haka nan? Fa yuqalu lahumu, sai a ce musu bi akhdhi waladikum alquran, saboda koyan da haddan da kulawa da riƙe alqur'ani da ɗanku yayi. Thumma yuqalu, sai a ce iqra was'ad fi darajil janna, kai karanta, kai ta hawa mataki mataki a cikin matakan aljanna, wa ghurafiha, da ɗakunanta masu ado. Wa huwa fi su'udin ma dama yaqra, zai ta hawa daraja daraja ina inda yana cikin wannan karatu, yana ta karanta yana hawa daraja. Haddan kala aw tartilan, kowane irin karatu yayi, ya karanta ne da sauri da sauri ko ya bi shi a hankali a hankali. Wa qawluhu yu'ta al-mulka bi yaminihi lam yurid bihi anna shay'an yuda fi yamini, da ya ce a bashi mulki a damansa ba yana nufin cewa za a bashi wani abu a hannun dama ba, a'a. Wa inna ma arada bihi, abin da yake nufi da hakan, yuj'alu lahu al-mulku wal khuld, za a bashi mulki na gidan aljanna, za kuma a bashi dawwama. Ɗan aljanna za su shiga su dawwama. Wannan yana daga cikin manya-manyan ni'imomi na aljanna. Da ka gane wannan da ni'imar duniya. Duk ni'imar duniya, duk ni'imar da ɗan adam yake cikinta a duniyar nan, in ya tuna ma cewa za ta gushe sai ransa ya ɓaci. Kuma bayan da ya san tabbas wannan ni'imar ɗayan biyu sai ya faru, ko ta tafi ta bashi yana kallanta a wajen wani amma shi ba ta tare da shi, ko kuma yana kallanta kuma ya tafi ya batta, sai ɗayan biyu ta faru. To kuma ɗan adam ya sani, ko ya yadda ko bai yadda ba, ya san da haka za ta faru. To in yana ciki ya ce ga wani mai mulki yana mulki, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga ko ina, ina cikin wannan yana kallon wannan abu yana jin daɗi, shi ake jira ya zo, sai ya zo za a fara taro, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Yana gurin in ya tuna cewa saura wata 4 ko 5 ko kuma ba hanya da ya to yana da wata tenuwa, amma a hanya da ya zo sun ce ba ma yi, yana ce to da wuya a sake, da wuya a sake wannan ni'iman ta tafi kenan, ko wataƙil iyakar ta kenan wannan tenuwa din. Sai ran sai me? Sai ran sai ya ɓaci. Kai ne kake ganin sa ci wannan ni'imar yana cikin, amma shi a cikin zuciyarsa shi ya san me yake ji, zafin abin da yake ji. To kenan in aka ce ni'imar aljanna khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu, to sai a bashi wannan ni'ima. Wa man ju'ila lahu shay'un milkan faqad ju'ila fi yadi, da abin da aka ba wa mutum na mulki ai an sanya shi a hannunsa kenan. Wa yuqalu fi yadika wa kaffika, ana cewa abu kaza gashi na a hannunka da tafinka, sai yadda kai. Ai istaulaita alai, ana nufin cewa to ai wannan abin ka sami iko, kai ne kake da yadda zaka yi, kai ne sai abin da kace, sai abin da kai akan wannan abin. To saboda canjin lokaci, lokacin sallah yanzu ya matso sosai, shi da saura ma lokacin sallah yake abin nan.
Za mu dan rage lokacin har zuwa lokaci ya canja insha Allah. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yu'izzu man adait wa la yuzillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمة.